Aure irin na Adam A. Zango, abu da ya yi aure a bada wata 2 3 zai saki matar.
Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa babbar magana, asiri ya tonu akan auren Adam A. Zango. Wata ɗaya wata biyu ya saki matarsa saboda ba wannan ne karo na farko na aurensa ba, baya iya riƙe mata. A yanzu haka wannan bidiyo ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurara akan wannan lamari na auren Adam A. Zango, domin mutane da yawa a halin yanzu sun fito sun bayyana cewa a auren nan ya daɗe wata 3, wata 4, wata 5 ba zai wuce haka ba. Sai dai kuma a halin yanzu mai sauraro ka san cewa bai kamata a ce mutane su ringa irin wannan fatan ba. Idan mutum ba zai fatan alkhairi ba, kamata ya rufe bakinsa ya yi shiru, domin kuwa ɗan adam ajizi ne, tare yake bai cika goma ba. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakken wannan bidiyo ku saurara domin ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa labari da ɗumi-ɗuminsa wanda ya kamata a ce a halin yanzu kowa ya saurari wannan labarin dangane da batun auren Adam A. Zango, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna ta maganganu akan auren Adam A. Zango, inda wasu da yawa suke ta fatan tsiya akan auren nasa. Mutane da yawa sun bayyana cewa auren Adam A. Zango ba zai wuce wata 2, wata 3, wata 4, wata 5 ba, ya rabu da matar tasa. Mutane da yawa suna la'akari da irin auren da ya a baya, amma kuma mai sauraro idan za ka yi la'akari da auren da ya a baya, mafi akasari sun yi shekara suke rabuwa, wasu kuma da yawa ma sun fi shekara 2, domin har 'ya'ya suke haifa tare da su. Inda a yanzu haka wannan bidiyo da za mu saka muku ya kamata a ce kowa ya nutsu ya kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin zai ji wani abun mamaki da ya kamata a ce ya sani. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken bidiyon ka kalla, amma muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken bidiyon ka kalla.
Aure irin na Adam A. Zango, abu da ya yi aure a bada wata 2 3 zai saki matar. Adam A. Zango ne ya aure? Ha ha, ai ku jira kawai ku gani, za ku ga kwanan nan za ku ji labari ya sake ta. Mutane ne suke kira na a waya sakamakon bidiyo da na yi jiya akan auren Adam A. Zango, wanda na fusata raina ya ɓaci. Wallahi idan na fusata kamar zan zagi mutum, sai na ji muryar kuma babban mutum ne. Kuma idan sai na tuna cewa idan na yi zagi ni abin zai komowa, sai na ƙi yin zagi, amma raina ya ɓaci jiya. Mutane sun ƙi kira ni, ban ji maganganu masu daɗi ba. Amma al'umma ina so ku sani fa, kowa da abin da Allah yake jarabtansa. Idan Adam A. Zango Allah ya jarabce shi da yin aure, yawan yin aure-aure, ku kuma ba daidai ba ne ku riƙa fitowa kuna cewa in dai aure yayi a jira a gani zai sake ta. Don wannan irin wannan maganganu ko ni amin lokacin da zan aure matata, cewa zuwa aka yi aka cewa dangin matata, ɗan fim kika ba wa ɗanki, a sorry, ɗan fim kika ba wa ƴarki, to ki jira wata 2 zuwa 3 zai sako ta ya kore ta. Abin da ake faɗa kenan. Sannan kuma yau muna neman shekara 4 ko cacan baki babu. To haka mutane suke, idan za ka yi abu na alkhairi to dole sai an fito an nuna baƙin ciki da ƙyashi da hasada. A wannan saƙo nawa na Prince Adam A. Zango ne, ango. Adam A. Zango, ni mutane sun ƙirƙira ni, suna nuna min cewa ai na yi bidiyo ina yi maka fatan alkhairi, na jira kwanan nan zaka saki matarka. Wa iyazu billah, ƙarya ne. Ni na riga da na sani cewa Kaddarar ka ce a haka. Kuma na tabbata in Allah ya yarda wannan aure da kai da ka auri wannan yarinya Maimuna, wannan kanwar tamu, insha Allahu mutuwa ce za ta raba ku. Kuma insha Allahu wannan aure in Allah ya yarda ku kuma magauta sai kun ji kunya. Kuma akwai mutane biyu zuwa uku da na kira a masana'antar Kannywood wanda suka faɗi maganganu masu daɗi, shi ya sanyaya min raina, shi ya kwantar min da hankalina. Daga ciki akwai Suleiman Edita. Suleiman Edita mun yi waya da shi, ya nuna min eh haka ne, kuma ya ji daɗi, kuma ya yi farin ciki, kuma sun yi addu'o'i suna yi wa Adam A. Zango fatan alkhairi. Na ji daɗi. Na biyu, na yi waya da Yusuf Magarya. Yusuf Magarya shi ma ya ji daɗi, ya yi fatan alkhairi, ya ce ai insha Allahu wannan aure daga wannan ba za sake jin komai akan Adam A. Zango ba akan aure. Yusuf Magarya ya yi maganganu masu daɗi, ya sanyaya rai, na ji daɗin maganganun Yusuf Magarya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ci gaba da haɗa kawunanmu. Na uku, Fari Jos. Idan na ce Fari Jos, kowa ya san Fari Jos, abokin su BNB, abokin su Haruna Talle Mai Fata, abokin su Gambo Ubantani da sauransu. Fari, mun yi waya da kai akan wannan al'amari, ka ce min kai ma ka gani a shafin Hikima Radio and TV, da kuma ina jin ko akwai wani shafi da ka sake faɗa wanda ka tabbatar min da cewa lalle da gaske ne Adam A. Zango ya aure, kuma ka ce kana mishi fatan alkhairi, ka ji daɗi. To haka nake buƙata, idan har abokanan aikinka za su maka fatan alkhairi, to wannan shine shaida. Amma mutane da kuke min magana ta WhatsApp, da kuke kira na a waya, kuke nuna min cewa in dai Adamu Zango ne wata 2 zuwa 3 zai saki matarsa, wannan ba ɗabi'a ba ce, wannan ba addinin, wannan ba abin da addinin musulunci ya koya mana ba ne. Dan Allah dan Annabi mu sauya, mu canja rayuwa, mu daina yi wa mutum fatan banza, mu yi wa mutum fatan alkhairi. Kuma insha Allahu addu'o'i da ake yi da muke yi, in Allah ya yarda daga wannan aure Adamu Zango sai dai a ji shiru in Allah ya yarda. Adam A. Zango, Allah ya baka zaman lafiya, Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a ta gari, Allah ya sa waɗanda suke Allah Allah a ga wani abu mara daɗi, Allah ya sa su ji shiru insha Allah. Kuma ina maka fatan alkhairi once again.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin maganganun da wannan bawan Allah ya yi, duk da shi ma a yanzu haka ya kasance yana ɗaya daga cikin 'yan Kannywood. Sai dai mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da yadda wasu da yawa suke ta fatan tsiya akan auren Adam A. Zango, wanda ya kamata a ce kowa fitowa ya yi fatan alkhairi akan auren nasa, sakamakon yadda wasu da yawa suke zuwa su yi fatan tsiya. Kamar yadda aka sani mai sauraro, mutane da yawa a halin yanzu dama tun sanda aka bayyana musu Adam A. Zango ya aure suka saka ido, ba don komai ba illa su ga irin matar da ya aura, musamman ma da aka bayyana musu jaruma ce a masana'antar Kannywood. Wasu da yawa suka yi ta ƙorafi akan cewa ba za ta zauna a gidan Adam A. Zango ba, ita ma fitowa za ta yi. Mutanen da suke faɗar haka sun fi waɗanda suke fatan alkhairi yawa a binciken da muka yi. Amma kuma mai sauraro, ka san cewa bai kamata a ce mutane su ringa wa Adam A. Zango wannan mummunar addu'a ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan labaran da ka saurara? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo, kuma kai ma wanne fata za ka yi wa Adam A. Zango a kan wannan auren nasa? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.